أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan maraice na Asabar 11 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu a shekara ta 2026 miladiya. Daga masallacin Uthman ibn Affan wanda ke Banex Plaza, Wuse 2 a cikin birnin Abuja. Kafin mu fara karatu muna da tambayoyi kamar haka. Ya tambaya ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce, malam, ina da ‘yar uwa wacce ta kai shekaru 8 tana jinya. Jinyar ta sa ta shiga koma na tsawon lokaci, wanda har yanzu bayan gari ta hanji take yi, ba ta iya magana, kamar dai har yanzu ba ta iya kuma dai har yanzu ba ta iya tafiya, sai dai a wheelchair. Shekaru 2 da suka wuce tana jarraba azumi kamar guda 5 zuwa 8. Malam, yanzu haka ta fara al'ada, haila kenan. Yace kuma ba za ta iya cika azumi ba. Shin za ta iya yi yau gobe ta sha? Sannan bayan azumi ramawa za ta yi ko kuma akwai wata hanyar? Shekarunta 15. To Allah ya ba ta lafiya. Idan za ta iya gwada azumi ta gwada, wanda ba za ta iya ba ta ciyar ko a ciyar mata. Da aka iya azumin da ta iya yi falillahi alhamdu, wanda ba ta iya yi ba sai a ciyar mata ko ta ciyar. Domin ta shiga ƙarƙashin wa'alal ladina yutiqunahu, waɗanda suke kasa yin azumin ko dai sakamakon wata cuta mai ɗaukar tsawon lokaci, ko sakamakon tsufa, ko sakamakon wahala, suna shan wahala sama da na sauran mutane. To irin waɗannan Allah ya ce ko mace mai shayarwa ko mace mai ciki idan sun sha azumi ciyarwa za su yi. Ya takarda ta gaba ta ce, ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce malam, dan Allah aure nake so na yi, kuma kuɗin ya ƙi taruwa. Da Allah ina so a sani addu'a ko a taya ni da addu'a. To akwai abubuwan da shari'a ta sauƙaƙa su, saboda sauƙinsu ba ma matsala ba ce har da za ka ce a taya ka da addu'a, kawai sai dai kai baka san yadda shari'a ta ce a yi handling issue ɗin ba. Shi issue n aure daman ana yi da kuɗi hannu kuma ana yi bashi. Shi yasa a wajen ɗaurin aure za ku ji ana naƙadan ko ajalan, inda ba shi yake cewa lakadan. Lakadan bi ma'ana naƙadan, ga kuɗi hannu, kuɗi cash a hannu. Ajalan kuma sai daga baya za a biya. Zaka tuntuni musulunci ya sauƙaƙa maka. Yanzu kawai abin da ya rage, ka je ne ku daidaita tsakaninka da ita matar ko da waliyanta. Auren nan a zo a ɗaura shi amma bashi daga baya sai in biya, sai ya yi agreement da yaya za ka rinƙa biya. Shi ne kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai sun yi ta kawo masa matsala irin wannan, amma bai taɓa cewa bari in muku addu'a ba. Kawai yakan sassauta musu ne. Wata rana manzo Allah yana zaune sai wata mata ta zo ta ce, ya ma'aikin Allah, ina son ka ka aure ni. Sai annabi ya ɗaga kai ya kalle ta sai sun kuyar da kai, alamar ba ta yi masa ba. Wani sahabi yana zaune sai ya tashi da ya ga jiran yayi yawa sai ya ce, zawwijniha in lam yakul laka biha haja. Ya ma'aikin Allah, in baka son ta ni ina so, aura mun.
Sai Annabi ya ce, hal indaka min shay'in tusdiquha, kana da abin da zaka bata na sadaki? Sai ya ce, ma indi illa idari haza, ban da komai sai wannan zanin da ka gani a jikina. Mana Bahaushe ya ce wai Allah ya yi aure da mara kwabo ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innaka in a'taitaha izaraka jalasta wala izara lak, iltamis shay'an ghayra hadha. Yanzu wannan zanin naka kai ma shi kadai ke gare ka. Idan muka ce za a je a raba shi biyu, a bata rabi ka ɗau rabi, to rabin ita ba zai ishe ta ba, kai ba zai ishe ka ba. Kaga an bata 10 biyar bata gyaru ba. Je ka nemo wani abin da zaka bata sadaki banda wannan. Falta masa walam yajid shay'an, yaje ya buga ya buga bai samu komai ba, kuma gashi yana son auren. Amma manzo Allah bai masa addu'a ba, bai bashi wani wuridi ba. Yanzu fafutukan mafita kawai ake ta nema. Bahaushe ya ce yunwa ba a yi miki la haula, kamar kai ne kana jin yunwa ka ce a yi maka addu'a. Wata addu'a za a yi maka kana jin yunwa? Ka je ka nemi abinci ka ci, ko bashi ne, shine mafita. To da ka je ya bubbuga ya bubbuga bai samu komai ba, ya dawo ya ce ban samu komai ba da zan iya ba da shi sadaki. Sai Annabi ya ce iltamis walau khataman min hadid, je ka nemo ko zoben bakin ƙarfe ne, ma'ana komai rashin kimar abu kai dai je ka nemo. Ya je ko zoben bakin karfen bai samu ba. Kaga ai da aka yi talauci ko? To amma duk da haka saboda yana son aure, baka da yadda zaka iya. Shi mutum komun talaucinsa yana da sha'awa. Talauci baya hana sha'awa. Shi kuma aure ba a yi sai da sadaki. To amma sadakin in ba kuɗi sai a yi da wani abu, ba dole sai kuɗi ba. Annabi Musa da zai yi aurensa na fari, ƙwadago aka ɗora masa na shekara 10. Ya yi noma na shekara 10. Shekara 8 aka ce shine mafi ƙaranci, amma in so samu ne ya yi 10, kuma yana gudun hijira fa a Madiyana. To amma saboda ƙarfin hali na mutanen ƙwarai ya ce to ni zan cika 10. Dattijan da ya ce zai aura masa ya ce inni uridu an unki haka ihdabnatayha hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indi wa ma uridu an ashqa alayk. Ina son aura maka yata, amma sharadi sai kayi mun noma na shekara 8, amma fa da zaka kai 10 ni haka na fi so, kuma duk da haka sauƙaƙa maka nayi. Mu a garin mu sadakin yakan fa haka, akan yi noman shekara 20 ma, kai dan dan gudun hijira ne. Qala dhalika baini wa bainik ayyamal ajalaini qadaytu fala udwana alai. Annabi Musa ya ce wannan tsakanina da kai ne baba, ni kowanne daga cikin biyun ne maka ba matsala, ko in maka noman shekara 8 ko in maka noman shekara 10. To kai ma in ka rasa sadakin da zaka bayar na kuɗi cash, sai a canja a koma wani abu. Wannan sahabin da ya nemi komai ya rasa ya dawo, sai Annabi ya ce hal ma'aka shay'un min alquran, ka haddace wani abu na Qur'ani? Yace na haddace sura kaza sura kaza. Sai Annabi ya ce to je ka ka koya mata, shine sadakin. Yanzu idan bai da kuɗi kuma kuka ce ba za ku yi masa auren bashi ba, kuma ba za ku biya masa ba, to shi da ita duk sha'awa tana cin su, kuma za su haɗu inda ba kwana, sai sun yi cikin shege, kuma ku zo kuna zargin su, baya yiwa. To wannan shine hikimar shari'ar musulunci. Tabbas idan mutum yana da kuɗi, Allah ya ce yayi aure da kuɗinsa, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Mai kuɗi ya kashe kuɗi ya aure, ba laifi ba ne. Amma wa man qudira alaihi rizquhu, wanda shi kuma bai da kuɗi talaka ne, shi ma zai zira ido ne? Falyunfiq mimma atahu Allah, shi ma sai ya bayar gwargwadon ƙarfinsa. Kuma Allah ya ce wa atun nisaa saduqatihinna nihla, ya ce wa ataytumuhunna wa ataytum ihdahunna qindaran, kun bawa wasu daga cikin su kuɗi masu yawa. Sai ka ji sadakin wani tunda aka haife ka har ragon sunanka baka ci shi ba, baka kashe wannan kuɗin ba, saboda shi yana da wadata. So da haka dai idan akwai kunci da tsanani ana sauƙaƙa sadaki. Da haka iya abin da zamu gaya maka ba wai addu'a ba, shine ka je ka nemi yadda za a daidaita, kuma Allah madaukakin sarki ya hore, wannan ba damuwa bace ba. Mai takarda ta gaba yace Allah ya ƙara malam lafiya, amin, Allah ya kare mu baki da. Yace tambaya ta shine, mutum da ya ɗauki azumi a halin yana da janaba, shin azuminsa yayi kuwa? Duk da cewa yayi wanka bayan bayan tashi sallar asuba? Eh, ma'ana mai azumi yana iya wayar gari da janaba, ya zama janaba tun dare yayi ta bai yi wanka ba, kuma har lokacin sahur yayi bai yi wanka ba, sai ya zo zai yi sallah asuba sai ya wanka. Wannan ba laifi, baya taɓa azumin sa. Nana Aisha ta ce manzo Allah yakan samu kansa irin wannan yanayi, ya samu janaba ta iyalansa cikin dare kuma bai yi wanka ba, kuma har lokacin sahur yayi, kuma ya wankan yayi sallah, kuma ya ci gaba da azumin sa. Da haka wannan ba laifi insha Allah. Ya takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum sheikh, Allah ya ƙara ɗaukaka da daraja duniya da lahira, amin, Allah ya kare mu baki ɗaya. Ya ce malam, ina baran addu'a wajen ƴan uwa musulmai dan albarkar wannan majalisi. Na buɗe kasuwanci ne, amma duk kuɗin da na saka sai ya narke. Domin ne maka addu'a Allah ya tsare maka dukiyarka, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya haɓaka ta, amma duk da haka ka je ka bincika me yake zirare maka kuɗi. Shi ma duk irin wannan ba za ka ce kawai a addu'a ba, sai an je an mai an bincika. Ƙila wani almubazzaranci ake a shagon, ƙila kai ɗin ne kake kashe sama da abin da ake samu a shagon. A san yawancin kasuwancin mu mutanen arewa ba a lissafi, kullum idan ya ga shago a cike to kullum kashe kuɗi kawai yake yi. To ita kuma cikar shago daban da abin da ke shigowa kullum. In kana kashe sama da abin da kullum ake samu a shagon, to za a waye gari shagon ya lalace, domin ka cinye ribar da kake samu kullum, kuma kullum uwar kuɗin kake taɓawa. To sai kaga a ƙarshe mutum bai yi lissafi ba, sai ya dawo yana cewa an sa masa hannu, bayan shi ya sa wa kansa hannu, ya cinye kuɗinsa da kansa. Shi ne baya lissafi, kawai kasuwancin da ka yake yi. A'a, shi kasuwanci aunawa ake, me ake samu kullum, me yake ƙaruwa, me kuma za a kashe, me kuma za a adana. Don ana tafiyar haka sai kaga an samu mafita, an fahimci me ake yi. Amma in ba a haka kawai da ka ne, saboda tunƙahon shagon ka cika shi da kaya, to kullum sai kake kashe 10,000, kuma ba dole 10,000 kullum ake samu ba, to za a wayi gari kullum kuɗin suna lalacewa. Duk addu'ar da za a yi maka, in baka je kai wannan binciken ba, ka bincika, ka tsara al'amuranka, to addu'ar ba za ta yi tasiri ba. Domin shi ma kulawar yana cikin addu'ar, rashin kulawar yana hana ita addu'ar kuma ta yi aikinta. Mai takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce ina da tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, mace mai shayarwa kuma ɗanyen goyo, shin idan ta sha azumi saboda jaririnta yana shan wahala idan ta yi azumin saboda baya samun isasshen ruwan nono, ciyarwa za ta yi ko ramawa za ta yi? Ciyarwa za ta yi, shine zance mafi inganci. Ita ma tana ƙarƙashin wa alal ladina yutiqunahu fidyatun da'amun miskin, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya faɗa da kuma Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Akwai wani ra'ayin ba nasu ba, amma Abdullahi dan Abbas a fassarar Qur'ani authority ne a cikin sahabbai. Da haka in aka ja da shi a fassara, wani ya faɗi saɓanin tasa, to akan ba wa tasa ƙarfi da rinjaye. Saboda me? Saboda manzo Allah ya bashi certificate sau biyu akan fassarar Qur'ani. Sau biyu annabi ya kama shi ya ce Allahumma allimul qur'ana wa faqihhu fid din. Allah, wannan yaro ka sanar da shi Qur'ani, ka fahimtar da shi addini. Da haka annabi ya masa addu'a ta musamman akan fassarar Qur'ani. Shi yasa koda wani sahabi ya faɗi magana saɓanin ta Ibn Abbas, in dai a fassarar Qur'ani ce, to malamai sukan gabatar da Ibn Abbas akan ta kowa. In banda irin su Sayyidina Ali, wanda shi kansa Ibn Abbas ya ce daga wajensa na koyi mafi yawancin abin da na sani na fassarar Qur'ani, irin su Zaid ibn Sabit al-Ansari, wanda shi ma malamin Abdullahi dan Abbas ne, irin su Khulafa'ul Arba'a. Amma duk wani sahabin da ba waɗannan ba, to fahimtar Abdullahi dan Abbas akan Qur'ani ta fi tasa. Su kansu zaka ga waɗannan manyan sau da dama in sun faɗi magana sukan tambaye shi akan fassarar Qur'ani, me ka sani game da kaza? Shi yasa Ibn Abbas yaro ne ƙarami, annabi ya rasu ya bashi shekararsa 13, ko balaga bai ba. A lokacin Sayyidina Umar, shi daman ka'idar Sayyidina Umar baka zamowa dan majalisar zartawa sai ka haddace Qur'ani a majalisar mulkin sa, ka'idarsa kenan. Manyan dattawan sahabbai da aka yi yaƙin Badar da su, wanda suka shiga musulunci tun da wurwuri kuma mahaddatan Qur'ani, to su suke zama tare da Sayyidina Umar a majalisa. Duk wani hukunci ko wata doka Umar baya zartarwa sai da ra'ayin waɗannan.
To a cikin haka sai Sayyidina Umar ya ɗauko Abdullahi ɗan Abbas ya mai da shi ɗan majalisa, shine ƙaramin ɗan majalisa a zamaninsa, mai ƙananan shekaru, dan manyan ƴan majalisa sun yi jika da shi. To shine wata rana kishi ya motsa musu, suna magana yaro yana magana. Sai suka gaya wa shugaban ƙasa, suka ce ya za a yi ka kawo mana wannan yaron jikanmu, muna magana yana magana. Umar bai ce da su komai ba, sai ya shiru. Sai wata rana da aka zo zaman majalisa, sai Umar ya ce to yau majalisar mu kawai tafsirin inna iza jaa nasrullahi za a yi. Yau kawai shine abin da za a tattauna a majalisa. Kuma ka san tafsirin su fa ba irin namu ba ne, a ja maka baki a ce kala ya ce ja'a ya zo, a su sun wuce wannan. Tafsiri ne ijmali. Su Larabawa ne, ba su buƙatar ka fassara musu kalmomin ɗaiɗaiku, yaran su ne. Amma a dunkule me Allah yake nufi da iza ja'a nasrullahi, wani sako yake so ya isar? Sai Sayyidina Umar ya ce ku manya ku fara magana. Kowa ya dogon bayaninsa, kowa ya dogon bayaninsa, duk Umar yana jin su. Kuma ya fi su sanin abin da suke faɗa. Domin matsayin Umar a ilimi da sahabbantaka ya fi nasu. To sai da suka gama magana sai ya ce kai Abdullahi ɗan Abbas, kai ma faɗi naka. Sai ya faɗi abu ɗan kaɗan mai ma'ana a dunkule, ya ce kawai ita fa iza ja'a nasrullahi wal fath tana cewa annabi ne ajalinka ya kusa, ka shirya. Umar ya ce wallahi ba wani abu da na sani sama da wannan. Duk wani walankeluwa da kuka yi ta yi ku je can ku dawo, wannan shine mazmunin abin da surar take faɗa. Shi yasa annabi tana sauka rayuwarsa sai ta canja, hatta zikirinsa na sallah sai da ya canja. To tun daga nan ne sai suka gane lallai wannan yaro ne da ilimi, abokin tafiyan manya. Daga nan sai ba su sake ja ba. Duk lokacin da aka kawo motion, in dai abin ya shafi maganar Qur'ani, to kowa in yayi magana jira ake aji Abdullahi dan Abbas me zai ci. To da haka Abdullahi dan Abbas ya ce cikin waɗanda Allah yake nufi wa alal ladina yudiqunahu, masu yin azumi su sha wuya, wuyar da ta wuce hankali, irin waɗannan in sun sha azumi ciyarwa za su yi ba ramawa ba. Yace to daga ciki akwai mace mai ciki, akwai mace mai shayarwa. To da haka wannan shine takarda ta ƙarshe. Mai takardar ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yace ina malam fatan alkhairi. Sai ce malam akwai aljani da yake akan matata, muna magana da shi tsawon sa'a 2, ya bani labarin lokacin da aka turo su, su biyu ne. Sa'ar da aka bashi duk lokacin da ya zo wajenta sai ya tarar tana ibada. Tana ibada tsakar dare. Sai ce su biyu, ɗayan musulmi ne, ɗaya ba musulmi ba ne. To shi ɗin ba musulmi ba ne, daga baya sai musulunta. Ta dalilin an kori sauran biyun. Yakan zo wai shi ya tashi mijin yana bacci har su ta hira da shi. To wai shine shi ma mijin sai shi aljanin ya bashi wani laƙani na wai in yana so su yi hira to ya karanta suratul Fatiha, cikin sakanni shi aljanin zai zo. To shine yake tambaya wai idan yin hakan bai halarta ba, ta yaya zai yanke alaƙarsa da shi? A sha ruwa lafiya. To haƙiƙa a musulunci babu wata alaƙa tsakanin mutum da aljani. Duk alaƙar da za ta gudana tsakanin mutum da aljan, to za ka samu alaƙa ce ta cutar da ɗaya. Ko shi ɗan adam ɗin yana cutar da aljanin, ko aljanin yana cutar da ɗan adam ɗin, ko duka suna cutar da juna. Saboda dalilai da yawa na Alƙur'ani. Ubangiji ya ce wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim Liyujadilukum.
Yujadilu.
Lallai shaytanu suna yi wa abokansu wahayi dan su zo su yi jayayya da ku. Shin yanzu wannan alaƙar tsakanin aljani da mutum mai kyau ce ko mara kyau? Kaga mutum ya zo yana ta faɗa Da addini saboda wani aljani ya ingizo shi. Alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin ta'uzzuhum azza fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda. Wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufal qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. Allah ce lalle ana samun fanɗararrun aljanu su zo su makale waɗansu mutane, su rinka yi musu maganganu na daɗin baki don su ruɗi mutane. An gane ko? To haka ne ya ce wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Akwai wasu maza cikin aljanu da maza cikin mutane da suka haɗa kai, inji Allah, fazaduhum rahaqan, wannan haɗakar sai ta ƙara musu ɓata ko ta ƙara musu zunubi. Da an fassara rahaqu imma ithman, an gane ko, wa imma dalalan. To shi yasa Allah yake ba mu labari cikin abin da Allah madaukakin sarki zai yi judgment, zai yi hisabi a ranar lahira. Akwai hisabin mutane da suka yi alaka da aljanu a duniya. Wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'asharal jinni qad istakthartum min al-ins. Allah ya ce gaya musu ranar da zan tara su baki ɗaya, zan ce ya ku jama'ar muta aljanu, lallai kun yawaita mu'amala da wasu daga cikin mutane. Allah ya ce faqala awliya'uhum minal insi. To sai abokan aljanin daga cikin mutane su ce wa Allah, rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din, ya Allah shashin mu ya mori shashi, su mu mun musu yanke yanke ko mun musu waɗansu wuridduka da suka samu, su kuma sun biya mana buƙata. Wa balagana ajalana allazi ajjalta lana, haka muka yi tai har lokacin da ajalin da ka ɗiba mana ya cika, mu muka mutu su ma suka mutu, gashi yanzu mun haɗu a gabanka. Allah ya ce sai ya ce da su qalan naru maswakum, ku shiga cikin wuta gaba ɗaya makomarku kenan. To kaga ba alheri ba ne ba. Shi yasa ƴan wuta mutane da ƴan wuta aljanu za a haɗa su duk a cikin wuta. Fa kubkibu fiha hum wal ghawun wa juludu wa junudu iblis ajma'un qalu wa hum fiha yaktasimun tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin wama adallana illa al mujrimun fama lana min shafi'in wala sadiqun hamim. Allah yana gaya mana za a daka wa ƴan wuta tsawa da mutanensu da aljanunsu, mala'iku su ce kubkibu fiha, ku kifi a ciki, hum wal gawun, da ku da duk wani rudaddan bawa wanda ya ruɗa a duniya bai tsaya ya ba Allah ba. Allah ya ce wa junudu iblis ajma'un, da su da duk rundunar shedan haka za su haɗu. Allah ya ce kalu za su ce wa hum fiha yaktasimuna, suna faɗa da juna a cikin wuta. Mutane su ce tallahi in kunna lafi dalalin mubin, wallahi ta bayyana mu mun rayu a cikin bata mabayyaniya. Suna gaya wa aljanu fa, saboda me? Idh nusawwikum bi rabbil alamin, mun yi ta hada ku da ubangijin talikai. Mu ce Allah zai yi kaza, ruhani kaza zai yi kaza, Allah zai yi kaza, aljani kaza ma yana yi. A'a, ba wani aljani da ya isa yi. Aljani bawa ne kamar kai, bayi da wani iko a kanka. To da haka babu wata alaka tsakanin mutane da aljanu. Yazo ya ce maka ga wani wuridi in kayi zai zo, to yazo ya maka ne? Baka da buƙatar ya zo wajenka. In ya zo me zai maka? Babu. Ka kiyaye kada ya fara ya maka haka haka, ya buɗe maka wata ƙofa, ya maka training din bokanci, domin haka suke fara yi. Ai shi ruhani ne, ai shi ma musulunta ya kai ka lakana masa kalmar, kaga lokacin da aka lakana masa? To da an fara wannan, ai ni taimakon ka zan yi, ni ba mai cuta ba ne, zan rinka baka taimako kana ba mutane, shikenan ya mai da kai me? Boka. To da haka ka kiyaye abin da Allah madaukakin sarki ya ce idan suka bayyana gare mu mu a'udhu billahi dan su gudu. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Kace Allah ina neman tsari daga shafar shaytanu, ina neman tsari kar su zo inda nake. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Da wani shaytani ya bayyana gare ka, ka nemi tsarin Allah. To asali mu tsakaninmu da su neman tsari ne, ba wai mu gayyato su ba ko mai wani lazumi ko wani wuridi su zo. Duk wani wanda ka sani da shedanu suka zo suka shiga jikinsa ta hanyar shi ya kira su ta hanyar wuridi, ba su nuna masa cutarsa za su yi ba. Abinda suka zo masa da shi za su taimake shi, za su amfanar da shi, za su ba shi sa'a.
Za su ba shi laƙanin kuɗi saboda son banza. Duk mutane sun tafi kasuwa, kai kana zaune, wani aljani ya zo ya ce maka zai baka laƙanin kuɗi. To shi gwamnan banki ne da zai baka kuɗi? Kuma kai ka yadda wai aljani zai baka kuɗi, kawai ka zauna kai ta wuri. Shi yasa zaka ga da yawan su sun halaka, da yawan su ma sun haukace. Aljanin sun zo sun haukata su. Wani malamin karatun makaranta allo aka bani labari ya haukace, wani aljani ne ya bashi sa'a, ya ce ya wuridi zai zo masa, kuma in ya zo masa fa kai ya tsorata. Shikenan ya hau wuridin, yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, sai aljanin ya bayyana. Shi kuma cikin almajiransa, da aljanin ya bayyana kawai sai ya rinka kama kan almajiran da wuka yana yankawa. Ya kama wannan kan ya sare, sai ya aje kan a gefe, kuma gangar jikin ba za ta faɗi ba, kuma bai tsoratan ba da farko. Aljanin duk sai da ya gama cire kan almajiran ya ajiye wa kowa kansa a gefe, kuma gangar jikin tana tsaye. Sai aka dimfaro saura malam. Shi ma aljani ya kawo hannu zai riƙe kansa ya sare, sai ya ce haba kai, ya escape. Tun daga nan ya haukace. Kuna zaune kawai sai ya ce haba kai, dan aljanin yake gani. Allah ya kiyaye. Wannan menene?
Ya wurin ƙarshen karatu a kan number nan.
To ba komai, sai mun zo ƙarshen sai ka tuna mu insha Allah. A darasin mu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 216, haka ne?
Haka ne.
Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 217 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara, wato faɗin Allah madaukakin sarki: innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillah. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Ubangiji madaukakin sarki ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wal ladhina hajaru, da waɗanda suka yi hijira, wajahadu fi sabilillahi, kuma suka yi jihadi wajen ɗaukaka addinin Allah, ula'ika, irin waɗannan, yarjuna rahmatallah, suna sa ran samun rahamar Allah. Domin duk waccan fafutukar an yi ta ne daman dan a samu rahamar Allah din. Sai Allah ce wallahu ghafurur rahim, shi ko Allah lalle mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Muhammad ibn Ishaq sahibu sira ya rawaito da sanadi, ya ce falamma tajalla an Abdullah ibn Jahsh. Idan ba a manta ba, ayar baya ai ta faru ne sakamakon wani abu da ya faru na annabi ya tura wasu sahabbai dan su je su kai hari, kuma suka haɗu da rundunar da ayarin 'yan kasuwar Larabawa wanda Amru ibn al-Hadrami yake jagoranta, kamar yadda muka karanta a jiya. A ƙarshe dai suka kashe shi a ƙarshen watan Jumada. Su sun ɗauka rana ta 20 ta 30 ce, ashe ta 29 ce, ashe ta 30 ce. Sai ta bayyana ashe sun yi kisan kai kenan a cikin wata mai alfarma, watan Rajab. To abin da ya faru ya faru, kafirai suka rinka aibata su, Allah ya wanke su, ya nuna cewa abin da suka yi in ma sun yi, to amma bisa kuskure ne, ba bisa ganganci ba. To amma su kuma kafirai nasu abin da suke yi na shirka da zalunci, wannan ba bisa kuskure suke ba, a fili suke yi. To amma sun take laifinsu, suna zargin wani wanda shi nasa ma bai zama laifi ba tunda yana da uzurin kuskure. Shine Allah madaukakin sarki ce yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al qatl. Waɗannan sahabbai, bayan annabi ya gama bayani, komai ya fito fili, yanzu ya tabbata cewa Allah ya ba su kariya, cewa abin da suka yi ko kuskure ne suna da uzuri. To yanzu sai suka zo suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shin wannan abin da muka fita na jihadi, duk da kuskure ya faru a cikinsa, duk da mun yi kisan kai a cikin wata mai alfarma, tare da cewa ba bisa ga ganganci muka yi ba, to shin kuma Allah zai ba mu lada? Muna da ladan wannan jihadin? To shine suka zo suna tambaya. Da haka shi yasa Muhammad ibn Ishaq ya ce falamma tajalla an Abdullah ibn Jahsh, yayin da al'amarin ya fito fili ga shi komandan yaƙin Abdullah dan Jahsh wa ashabihi, da sauran abokansa wanda suka tafi yaki tare, ma kanu fihi hina nazala alqur'anu, Bayani ya fito musu dalla dalla bayan ayoyin Qur'ani sun sauka, to tami'u fil ajri, sai suke sa ran kuma a ba su lada. Faqalu, sai suka ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, anatma'u an takuna lana ghazwatun nu'ta fiha ajr? Yanzu za mu sa rai cewa wannan abin da muka yi yaƙi ne wanda za a ba mu lada a cikin sa, ladan mujahidin almuhajirin, lada irin na wanda suka yi jihadi kuma suka yi hijira. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar, innal ladina amanu wal ladina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah. Lalle waɗanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi dan ɗaukaka addinin Allah, ula'ika kuma su ɗin yarjuna rahmatallahi, suna sa ran sabon ladan Allah. Duk suka yi wannan, to a gaya musu cewa Allah zai ba su lada, amma kurakuran da suka yi kuma Allah zai yafe. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. To a nan ne malamai suka ce duk abin da mutum zai yi, dole niyya ita take tantance ya samu lada ko kai ya samu. Zaka iya yin imani, kai hijira, kai jihadi, amma duk kai ba da niyyar Allah ya baka lada ba, domin hakan tana faruwa. Shi yasa ko da yaushe manzo Allah yakan tunatar da mu niyya. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma, ma'ana komai sai da niyya. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. To da ka niyya aba ce mai matuƙar muhimmanci, jigo ce a aiki. Duk lokacin da zaka yi aikin ka, to ka riƙi niyyarka. Allah baya kallon zahirinka, sai dai yakan kalli zuciyarka ce, niyyar da kai aiki dan ita. To sannan kuma sai ya kalli aikin ya cika sharuɗin da ya sa, to sai ya baka lada. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakin innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Yasa manzo Allah ya ce innamal a'malu binniyati, ayyuka ba sa tabbata sai da niyya. Wani aikin zai yi kyau, amma niyyar ba ta yi kyau ba, sai a rusa shi, kamar mota ce da lalataccen inji. Kyan bodi bai da amfani in dai inji ya mutu. To haka dukkan zahirin ka bai da amfani in niyya ba ta da kyau. Da haka mu zamo muna abokantakan niyya. Duk abin da za mu yi, mu kalli Allah, duk abin da za mu yi ni dan Allah, to shine sai abin yayi albarka, sai kuma Allah madaukin sarki ya karɓa, sai ya ba mu lada. Masu hikima sukan ce tasirin niyya cikin aiki kamar tasirin gishiri ne a cikin abinci. Duk yadda kai haɗe-haɗen abin da zaka haɗa cikin girki, idan babu gishiri da ire-iren danginsa na kayan ɗanɗano, to sai kaga abincin ba zai ciwu ba, abincin ba daɗi. To sannan shi kuma kayan ɗanɗano a cikin abinci ɗan kaɗan sai ya wadatar. Baka cewa zan dafa shinkafa kwano ɗaya, bari in sa gishiri shi ma kwano ɗaya, in kai haka kayi ɓarna. To ita niyya duk yawan aiki ƴar kaɗan sai ta gyara shi, amma rashin ta kuma sai ya zama bai yi amfani ba. Da haka mu kyautata niyyar mu, Allah ka tsare mana niyoyin mu. Qala Ibn Hisham, Ibn Hisham al-Ansari ya ce, wa hiya awwalu ganimatin ganimaha al-muslimuna. Wannan yaki ko hari da rundunar Abdullahi ibn Jahshin suka kai, abin da suka kwata daga hannun kafirai a wannan lokacin ita ce ganima farko da aka fara samu a musulunci. To sannan wanda aka kashe shi shugaban ayarin Amru ibn al-Hadrami shine farkon kafirin da musulmai suka fara kashewa a tarihin duniya. Kamar yadda su kuma kafirai farkon musulmin da suka fara kashewa shine Yasir mahaifin Ammar, ko Sumayya matarsa da kuma shi. Ita Sumayya aka fara kashewa, sannan shi mijin nata. Fakanat awwala shahida fil Islam, ita ce farkon wacce ta fara shahada a musulunci. To inda za a tambaye ka shi kuma a kafirci wa aka fara kashewa, shine Amru ibn al-Hadrami. To sannan akwai mutane guda biyu da aka kama a wannan harin, Uthman ibn Abdullah da Hakam ibn Kaisan, su kuma su ne farkon fursunoyin yaƙin da musulmi suka fara kamawa. To da haka wannan ita ce arangama somin taɓi wanda ta faru ne tun kafin yaƙin Badar. To shine Abdullahi ibn Jahashin, shi kwamandan yaƙin wanda ya jagoranci musulmi kai wajen kai harin, ya waƙe duk abin da ya faru din a cikin baitin waƙa. Yake cewa taqudduna qatlan fil harami azimatan wa azamu minhu law yara rushd rashidu. Ta'udduna, kuna kidanya, qatlan fil harami, kisa a cikin wata mai alfarma, azimatan, a matsayin babban laifi. Sai ce wa a'azamu minhu, amma ku sani abin da yafi shi girma ta fuskar laifi, Law yara rushda rashidun, da shiryayye zai yi kallo na tsanaki, shine sududukumu amma yaqulu Muhammadun. Tare mutane da kuke yi gaburan da'awar Annabi Muhammadu ai ya fi kisan kai illa. Wa kufrun bihi, hakanan kafircewa Annabi Muhammad da kuke yi, wallahu ra'in wa shahidu, tare da Allah yana gani kuma shi shaida ne. Wa ikhrajukum min masjidillahi ahlahu, da kuma korar mutanen harami da kuke yi, shi manzo Allah da sahabbansa da kuka kore su, kuka tirsasa musu yin hijira zuwa Madina. Li alla yura lillahi fil baiti sajidu, kuna yin haka ne wai dan kar a samu mai sujjada a cikin garin Makka, kar a samu mai bautawa Allah a gindin Ka'aba da tauhidi. Sai ya ce fa inna wa in gayyartumuna bi qatli wa in ayyartumuna bi qatlihi wa arjafa bil islam bagin wa hasidu. Wa inna mu wa in ayyartumuna bi qatlihi, koda kuna aibata mana cewa mun yi kisa cikin wata mai alfarma, wa arjafa bil islam bagin wa hasidu, kuma bagin dan ta'adda, wa hasidun mai hasada, arjafa bil islam ya bata wa musulunci suna ta hanyar yada jita-jita. To saqaina min ibn al-Hadrami rimahana, to haƙiƙa ku sani mu dai mun shayar da takubban mu jinin Amr ibn al-Hadrami bi Naqlata lamma awqada al-harb waqidu, a wajen da ake kira da suna Nakla, a yayin da wutar yaƙi ta kunnu. Daman mun shayar da takubban mu jininsa. Wabna Abdullahi Usmanu bainana, kuma ga Abdullahi dan Usmanu mun kamo shi a matsayin fursunan yaƙi. Yunazi'uhu gullun min alqaddi anidu, ga sasarin kamawar da muka yi masa muka daure shi nan yana ci masa wuya. Wannan gaba ɗaya idan ka lura da baituttukan waƙar, sharhin abin da waɗannan ayoyin suka kunsa suke yi. Wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al qatl. Sai Allah ya ce:
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Na'am. Fi dunya wal
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce yas'alunaka, suna tambayar ka, anil khamri wal maisir, game da giya da kuma caca. Yana daga cikin abin da ya game ƙasar Larabawa gabanin bayyanar musulunci shine shaye-shaye da kuma caca. A zamanin jahiliya, kafin ka samu wanda baya shan giya ko baya caca, sai ka irga mutum 100 bai fi ka cire mutum biyu ba. Shi yasa da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya tabbata a tarihinsu suna shan giya, sun yi caca, amma lokacin da ba a haramta ba. Saboda a wancan lokacin in ma baka shan giyar to kai ne abin kallo, kai ne baƙo. Amma ita giyar ita ce abin da kowa ya sani. Zaka je baƙunta a sauke ka da giya, zaka je gidan sirikinka ya baka giya, ɗanka zai kawo maka tsarabar giya, kai ma zaka yi wa matarka tsarabar giya. Wato giya a lokacin ta zame musu kamar gurasa a wajen Bakano, kamar fatiya a wajen Bazazzagi. Yanzu a ce ga mutum daga Kano yake amma baya cin gurasa, ai kaga bambagara kwai wai an ce da namiji Hajara sai zama bako. A ce ga Bazazzagi amma baya shan fate. To haka a wannan lokacin a ce ga wani mutumin Maka amma baya shan giya, anya ku daga Makan yake? Saboda yadda ta zama jiki. Shi yasa hikimar Ubangiji subhanahu wataala da farko bai ce kar su sha giya ba. Malamai suka ce domin da Allah ya fara cewa ku daina shan giya, to da yawansu ba za su shiga musulunci ba. Yadda ta kama jikinsu akan su daina shan giya sai dai su haƙura da musulunci. To cikin hikimar Ubangiji, wanda wannan yana daga cikin abin da yake nuna maka musulunci lallai addinin Allah ne.
Baya kawo hukunce hukunce rana tsaka, a'a, yakan yi at-tadarruj. Tadarruj shine bin abu a sannu a sannu, saboda Allah da ya halicci dan adam ya san dan adam ba komai yake iyawa rana ɗaya ba, amma abin da baka iya shi a yau ba, to a hankali a hankali wata ran sai ka iya shi. Shi dan adam haka aka yi shi, da farko baya iya tafiya, yazo yake iya tafiya, kuma wata ran sai ka gan shi ya falla a guje, wata ran ma sai ka ga shi ya ɗauki wani. Wannan shine halittar da Allah ya wa dan adam, a hankali a hankali yake koyan abu, a hankali a hankali yake iyawa. To da ka giya ta riga ta shiga jikin sahabbai a wancan lokaci, ta shiga dukkan jikin Larabawa, raba su da ita ta farar ɗaya abu ne mai wahala. Shine sai Allah subhanahu wataala ya fare mata shagube, ya fare mata shagube da ayar suratul Nahl, ya ce wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasanan inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Allah ya ce wa min thamaratin nakhil, daga ƴaƴan itacen dabino, wal a'nab, da na inibi, tattakhiduna minhu sakaran, kuke kayan maye. Domin asalin giyar su da dabino suke yin ta da inibi, shine majoratin abin da suka fi yin giya da shi a wancan lokaci. To sai Allah ya ce daga ƴaƴan itacen dabino da ƴaƴan itacen inibi kuke riƙar kayan maye. Sai ya ce wa rizqan hasanan, kuma abinci ne mai kyau. Sai ya ce inna fi zalika, cikin wannan maganar da muka gaya muku, la'ayatin, akwai abin lura, liqaumin yaqiluna, ga masu hankali. To me abin lura? To su Larabawa suna da, duk da a ce suna shan giya, amma mutane ne masu kaifin ƙwaƙwalwa, masu kaifin tunani. Tun daga nan wasu daga cikin su sai suka fara fahimta, to giya fa akwai matsala. Allah dai ba ta yi a daina sha ba. Suka ce domin a ka'ida idan ka ambaci abubuwa guda biyu sai ka yabi ɗaya, ɗayan kai shiru, baka kushe shi ba, baka yabe shi ba, to me yake nufi? In kwakwalwarka tana da hankali zaka gane ba mai kyau ba ne. Yanzu ni ne in ce da kai Tanko da Mudi sun shigo, kai madalla da Tanko, me nake so in ce? Kaga dai ban zagi Mudi ba, amma kana da hankali zaka gane to Mudi fa akwai matsala. Ya za a ce shi Tanko madalla, Mudi ai shiru? To shine Allah da ya tashi ambatan inibi da dabino, in ba a mai da su kayan maye ba, sai ya ce rizqan hasanan, abinci mai kyau. To kenan in sun zama kayan maye sun zama abinci mai mara kyau. In kwakwalwarka tana ja zaka fahimci wannan. To tun daga nan daga cikin su wasu sai suka fara cewa to fa wannan abar akwai matsala, saboda kawai asalan zance namu na Larabci ma Allah ya mata kushe, amma a fakaice sai mai hankali zai gane. To daga nan ne sai suka fara zuwa suna tambayar manzo Allah, wai meye matsayin giya ne? A lokacin fa an daɗe ana sallah amma kuma ana shan giya, an shiga musulunci amma kuma ana shan giya, an kadaita Allah da tauhidi amma ana shan giya. To da wannan ne malamai suka ce ko yau ne wani kafiri ya zo ya ce maka zan shiga musulunci amma ba zan daina shan burkutu ba, ka ce madalla, shigo. Da farko ma haka aka shigo ba a daina sha ba, amma ka tsaya ka kafe masa ka ce a'a, ai musulunci ba a shan burkutu, dole ka daina shan ta yanzu. To in ya gudu ya shiga musuluncin saboda ka tsananta masa, kai ka kore shi. Shi musulunci kullum ana bin mutane ne a sannu a sannu gwargwadon abin da za su iya. Ita kanta sallah ba rana ɗaya Allah ya ɗora ta ba, domin ya san ba rana ɗaya za su iya ɗaukar ta ba. Jihadi ba rana ɗaya Allah ya ɗora shi ba, dan ya san in a farko aka ce su yi ba za su yi ba. Hijira ba rana ɗaya aka ce su yi ba, in an ce su yi rana ɗaya ba za su iya ba. Sai da imanin ya shiga zuciyarsu ya kama, to sannan duk abin da aka ba su umarni sai su yi. Shine Allah ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Da tun a farko muka ce su kashe kansu. Me kisan kai? Jihadi ai kisan kai ne. Duk mutumin da aka ce ya fita jihadi ya fita jihadi, kamar an ce je ka kashe kanka ne, domin zai yi ya mutu. To Allah ya ce da a farko muka ce su jihadin ba za su iya ba. Aw ukhruju min diyarikum, da da farko muka ce ku fita ku bar gidajenku ku koma wani gari, ba za su yi ba. Fita daga gida ka koma wani gari shine hijira. Da a farko Allah ya wajabta hijira, sahabbai ba za su fita ba. To amma da imani ya kama zuciyarsu, duk abin da Allah ya ce su yi sai suke iyawa, saboda sun riga sun samu tarbiyyar zuciya. To da haka musulunci haka yake, ana bin sa ne a sannu a sannu. Abin da yau bai wajaba ba gobe sai ya wajaba, abin da ba a iya yau ba gobe sai a iya, jibi sai a yi wanda ya fi shi ma. To da haka sahabbai suka zo suna ta tambayar manzo Allah me hukuncin giya ne. To a lokacin da ba a saukar masa da komai game da hukuncin ta ba, ko halacci ko haramci. To shine Allah ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayar ka game da giya da caca. Kul, ka ce da su, fihi ma ithmun kabir, a cikin giya da caca akwai zunubi babba, Wa manafi'u linnas, amma kuma akwai ɗan amfani ga mutane. Lafazin alkhamru, giya, sau da dama idan muka ce giya, tunanin da yawa daga cikin mutane yana tafiya akan abin da yake mai ruwa, kayan maye amma mai ruwa ruwa, ko sawa'an burkutu ce, sawa'an Gulder ce, sawa'an Star ce, sawa'an duk da danginsu. To amma kalmar giya ta fi wannan faɗin ma'ana. Giya dukkan abin da yake gusar da tunanin ɗan adam, sawa'an ruwa ke gare shi, sawa'an gari ne, sawa'an kunna masa wuta ake a zuƙa, sawa'an shaƙa ake ta hanci, sawa'an allurarsa ake yi, in dai zai gusar da hankali sunansa ne giya. Daman gaba ake yi ana daɗa wayewa, ana gaba ana wayewa. Kar ka ɗauka giya sai irin ta zamanin sahabbai ita ce giya. A'a, yanzu Benylin ma giya ne, totalin ma giya ne in an yi amfani da shi ba bisa ka'idar likitoci ba dan ya bugar. Kashin kadangare giya ne, wiwi giya ce, koken giya ce, duk waɗannan kayan mayan duk sun shiga ƙarƙashin giya. Shine Ibnu Kasir ya ce ammal khamru, amma ita kalmar khamru giya, fa kama qala amirul mu'minin Umar, kamar yadda Sayyidina Umar ya definition ɗinta ya fassara ma'anarta, ya ce innahu kullu ma khamara al-aql, duk abin da ya rufe hankalin dan adam ya sa shi maye ya bugar da shi, to shine giya. Kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Duk abu mai sa maye sunansa giya, kuma duk abu mai sa maye haramun ne dan adam ya mu'amala da shi, mu'amala ta sha. Shi yasa malamai suka ce ko fura ce take bugarwa ga wanda shi in fura ta yi tsami bugar da shi take, to ta zama giya, haramun ne ya sha. Amma akwai mutumin da zaka ga ba zai sha fura ba shi da lafiyarta, sai ya ruɓa ta, sai ya tsuma ta, sai ta kwana. Ai in ta kwana ya sha sai ta bacci. To me bambancin ka da wanda ya sha Gulder ya ta bacci? Duk ɗaya kuka yi. Da haka mu fahimci wannan. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-khamru qaliluhu wa kathiruhu haram. Ita giya da kaɗan da mai yawa duk ɗaya suke. Akwai wanda zai ce maka shi in ya sha kwalba kaza ne yake fara buguwa, amma kafin wannan baya buguwa. Kamar yadda suke faɗa, ƙwaƙwalwa ƙwaƙwalwa ce. Wani yana da ƙaramar ƙwaƙwalwa, shi rabin kwalba ma sai ta bugar da shi. Amma wani sai ya sha kiret zuwa sama, sai ya sha kwalba 12, daga tasha ukun kwakwalwar take fara karɓa. To da wanda ya sha daidai da tsinken allura ka tsomo ka ɗanɗana, da wanda ya sha drum, da wanda ya shanya tirela in yana sha, duk ɗaya suke a wajen Allah. Da ƴar kaɗan ɗin da mai yawar duk ɗaya ne, da ta bugar da kai da sai ta yawaita za ta kai ga bugar da kai saboda ƙarfin ƙwaƙwalwarka, duk ɗaya ne. Za ka mu kiyaye wannan. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce dukkanin giya da suke tambaya a kai, to yanzu ga hukuncinta, fihi ma ithmun kabirun wa manafi'un nas. Idan kuma aka ce almaisir, caca, Imam Malik ya ce caca iri biyu ce. An gane ko? Yace akwai maisirul lahwi, akwai maisirul qimari, akwai caca ta wasa, akwai caca ta gaske. Me caca ta wasa? Shine abubuwan da ake yi na caca amma kuma ba a sa kuɗin cacan ba. Yanzu kamar lido, zaka ga mutane suna ta lido amma ba na kuɗi ba. Kamar drought, suna drought amma ba na kuɗi ba. Kamar wani lokaci kuma sai a sa me kuɗi. To shi wanda ba a sa kuɗin ba makaruhi ne hukuncin sa, ma'ana ba a so a yi, ɓata lokaci ne. Amma wanda aka sa kuɗi, wannan ƙaulan wahidan haramun ne, musulunci bai yarda da shi ba. To sai Allah ya haɗa baki ɗaya da caca da giya, sai ce a cikin su akwai zunubi mai yawa amma akwai ɗan amfani. Zunubin dai kowa ya sani, shine Allah ya haramta. Duk abin da Allah ya haramta kuma ya ce zai ukuba ga wanda yake aikata shi, kaga wannan ba ƙaramin laifi ba ne, zunubi ne babba. To amma kuma Allah ya ce akwai ɗan amfani. To menene ɗan amfanin? Lallai giya duk wanda yake shanta ko duk wani kayan maye mai shan sa, zaka ga akwai hujjar da ta sa yake sha. Wani ya ce maka in ya shiga bakin ciki ne, in ya sha sai ya cire masa damuwa, sai ta bacci ya manta da komai. In ɗalibi ne ɗan makaranta, sai a ce yana buɗe ƙwaƙwalwa. Da yawan ɗaliban ƴan makaranta sun shiga shaye-shaye ne saboda me? Wai ƙwaƙwalwa tana buɗewa in ana shan kayan maye, sai a kwana ana karatu ba a gaji ba. To waye ce maka ba a gajiya? In ka gaji kai bacci, shi kansa baccin ibada ne, shi kansa baccin yana da amfani ga lafiyar jikinka, rashinsa kuma zai iya cutar da kai. Wani kuma zai ce maka idan ya sha giya farin ciki take sa shi yayi ta annashuwa. Shi yasa idan ka je mashaya, Wajen 'yan shaye-shaye za ka ga wani in ya sha giya, komai ya zo ta gabansa kyautar da shi yake, saboda wai tana sa masa farin ciki. Wani ya ce tana hana shi jin sanyi, tana sa masa ƙwarin ƙashi, irin wanda suke rayuwa a ƙasashen sanyi sai ai maganin sanyi ce, domin in ka sha ta jikinka zai yi ɗumi. To wannan hujjojin da duk masu shaye-shaye suke faɗa a yau, in mata ne akwai hanyoyin da aka shigar da mata shaye-shaye, musamman a yanzu mata a gidajen aure sai a ce ai yana ƙara ni'ima. Ita kuma mace komai za ta iya yi dan dai wai ta samu ni'ima ta ja hankalin mijinta, sai a ce yana ƙara ni'ima. In karuwai ne sai a ce yana ƙara ƙarfi, sai ta sadu da namiji 10 tunda ita na kasuwanci take bata gaji ba. In budurwa ce ƴar kwalisa sai a ce yana fito da gashi, yana gyara fata. Da yawan hujjojin da aka shigar da su shaye-shaye kenan. Waɗannan hujjojin dukkaninsu ba su halatta maka ka sha kayan maye ba. A zamanin Larabawa su ma akwai hujjojin da suke faɗa. Hassanu ɗan Sabit ya yi wa giya waƙoƙi da yawa, yana faɗa amfaninta da hujjojin da yasa suke shanta. Daga ciki ya ce wa nashrabuha fatatrukana mulukan wa usdan la yunahnihuna liqa'u. Yace idan muka shata sai mu ji ba ma tsoron kowa, tana fidda tsoro. To a ɓangaren jarumai kenan, jami'an tsaro zaka samu wasu suna shaye-shaye ne dan tana cire musu tsoro, in za a fita operation sai a caki a hau sama. To tun zamanin yaƙi haka ake yi. Hassani ya ce ba ma tsoron mu rungumi zaki in muka shata. Shi yasa ko a Hausa akwai giyar da sunanta a rungumi zaki ko ƙwaya a rungumi zaki. To ai kasa mutum ya ce zai rungumi zaki, ai akwai matsala. Da ake ya ce wa nashrabuha fatatrukana mulukan wa usdan la yunahnihuna liqa'u. In muka shata sai muga ta mai da mu sarakuna, muna jin wani mulki da isa, ba ma tsoron mai karo da uban kowa. Wani kuma ya ce fa innal mudama tuqawwi al-izama wa tashfi istiqama wa tanfi tarah. Yace kaga giya in ta kwana ai ƙarin kashi take ƙara, kuma tana yaye dukkan wata damuwa. Wannan duk ire-iren hujjojin su Allah ya dunkule ya ce wa manafi'u linnas, da ƴan amfani ga mutane. To yanzu duk wannan abin da giya take maka, mu ɗauka ta tsare maka, ta sa maka kaji ƙarfin jiki, ta hana maka jin sanyi, ta cire maka tsoro, ta yaye maka damuwa kamar yadda ka faɗa, wanda yaye damuwar temporary ne. In ka sha ta na awa ɗaya ka daina damuwar, sakamakon ta cire ma hankali ka yi bacci, da kuma fa ta sake ka damuwar ce za ta dawo ninkin wacce ta tafi a baya. Ya cire maka hankali. Da ta cire wa ɗan adam hankali, ta mai da shi mai dabba, ta mai da kai dabba. Shi yasa zaka ga mutum in ya sha ƙwaya sai ya zo yana gaida akuya. To ina hankali ana? Yana gaida akuya. Duk mutuncin mai mutunci in ya sha ƙwaya sai ya zo ya fitsari akan titi. Sai ga yana tafiya yana baya kamar giya, kamar Range Rover mai giya abin nan. Zai tafi ba zai tafi ba, kamar irin mota ta shiga yashin nan. Ya faɗi, ya yi fitsari, ya yi ba haya, ya yi sumbatu, ya yi amai, yara su yi masa dariya. Yanzu Allah duk wannan a wajen mai hankali ko me za ka bashi da me za ka kwatanta masa wannan abin na asara da ya yi? Babu shi. Da shi yasa shi Allah yana adalci. Duk wani abu da zai faɗa sai ya ɗauke shi ya tuɓe maka shi ya masa tsirara. Yanzu a madadin kai ka zo kawai ka ce ai giya ba ta da wani amfani, to shi wanda ya san tana yi masa ɗan amfanin zai ce kai ƙarya ne, dan bai zuƙa ba ne, bai san ta ba ne. Kai ma dan Allah ko sau ɗaya ka ɗan taɓa za ka ji. Amma Allah sai ce eh tana da amfanin, amma amfanin ɗa ne, bai taka kara ya karya ba in ka haɗa da cutarwar da take wa mai hankali da cutarwar da take wa mai rai. Sannan ku tambayi likitoci irin illar da giya take wa mai rai ko dukkan kayan maye, yadda suke lalata kayan cikin ɗan adam, yadda suke kashe mutum da sauran rayuwarsa. Kuma ku tambayi 'yan duniya wanda suka yi bariki suka gama. Mutum zai yi duk iskancin da zai a duniya, in ya tuba zai iya zama liman baka sani ba. Amma idan iskancin shaye-shaye yayi, to har ma 'yan iska sun kusa su yi ijma'i akan cewa mashayi baya tuba. Wai sai dai ya ji sauƙi, amma baya tuba, ya tuba duka baya tuba. Shi yasa duk yanda aka yi rehabilitation ɗin, mutum, rotating ɗinsa, aka aje shi, aka ɓoye shi, aka gyara rayuwarsa, aka yi kaza, to sai dai in bai haɗu da abokan shan ba, rana ɗaya sai su mai da shi. Rana ɗaya sai su mai da shi. So da haka shaye-shaye yana da illa ƙwarai da gaske. Mutum idan yana zina, zaka iya samu yana sana'a kuma yana taimakon kansa, yana taimakon wani. Yana cin riba, yana sana'a kuma yana taimakon kansa kuma yana taimakon wani.
Yana fashi da makami kuma yana taimakon kansa kuma yana taimakon wani. A ba matuƙar shaye-shaye kake, to kanka ma ba za ka taimaka ba, ballantana ka taimaki wani. Musamman idan mutum ya kai matsayin ya zama addicted, shaye-shayen ya shiga jikinsa, to fa zai iya sayar da komai da ya samu don ya sha. Zai iya zama da yunwa ya ƙi cin abinci don ya sha kayan maye. Sau da dama shaye-shaye ya jefa mutane sata, ba don suna da sha'awar sata ba, don kawai su sata su sayar su sha kayan maye. Da haka shaye-shaye yana da illa ƙwarai da gaske. To da wannan ne malaman musulunci suka ce, yo ai dama duk wani abu da ka sani a duniya, ko mun zamansa alkhairi, ba ka rasa shi da sharri. Kuma duk wani abu da ka samu a duniya, duk yadda ya kai ta fuskar sharri, kuma ba ka rasa shi da me? Ɗan alkhairi. Ibn Kathir ya ce a duniya ba abin da Allah ya yi shi gaba ɗayansa alheri ne ko gaba ɗayansa sharri ne, sai abu guda biyu: aljanna ce dukkanta alkhairi ne, wuta kuma dukkanta sharri ne. Amma komai ba a rasa shi duk kasantuwarsa alkhairi da ɗan matsalolinsa, komai ba a rasa shi duk kasantuwarsa sharri da ɗan amfaninsa. To amma ka'idar musulunci shine, idan ka ji Allah ya ce abu kaza haramun ne, ba yana nufin fa babu alheri a cikinsa ba, amma ana yin muwazana ne, gwaji ake yi. Idan alherin abu ya zama 75%, sharrinsa shine 25%, to wannan zai sa a halatta shi, saboda alherin ya fi sharrin yawa. Amma idan sharrin ya zama shine 75%, alherin 25% ne, to sai a haramta, saboda sharrin ya fi me? Alherin yawa. An gane ko? To shine Ubangiji ya ce qul fi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas. To haka nan ita kuma caca, ita ma tana da nata sharrance sharrance. Yana daga cikin sharrin caca cin kuɗin mutane a bagas. Kawai kana zaune baka yi wani aiki ba, ka samu kuɗi a banza, wanda shi kuma wannan yana haifar da gaba. Duk mutumin da aka ci shi caca, to da shi da wanda ya ci shi fa gaba ta kullu. Kai da ka ci ne kake murna, amma shi wanda aka ci fa bakin ciki yake yi. Da yawan mutane sun kashe ƴan uwansu saboda sun cinye su a caca. Da yawan mutane sun yi kaza na ta'addanci saboda an cinye su a caca. Da haka ranar da ka ci kana murna, in an ci ka kana bakin ciki. Wannan yana daga cikin sharrin caca. Sannan yana daga cikin sharrin ta za ta kulla gaba. Yana daga cikin sharrin caca hana ibada akan lokaci. In dai dan caca aka buga caca, to kullum abin da shedan yake nuna masa, ko an kira sallah, dan jira a kashe wannan, saura kiris fa, saura kiris fa. To wannan kiris din kuma ƙarya ce. Sai an gama sallah sahun farko sai ce to ai sahu na biyu za su zo, mu dai ƙarasa kashewa. To da haka zaka nemi sallah ka rasa, ka daina ibada. Kuma a madadin in ka zauna ka yi zikiri, ka yi istighfari, ka yi hailala, surutun caca baya bari ka yi istighfari, baya bari ka yi hailala, baya bari ka yi karatun Qur'ani. To shine Allah ya ce dai qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Sai ce wa ithmuhuma, amma zanubin da ke cikin caca da giya, akbaru min naf'ihima, yafi amfanin nasu girma. An gane ko? Da haka akwai amfani, amma zunubin yafi amfanin yawa, shi yasa aka haramta. To wannan aya ta fuskar haramta giya, malamai suka ce ita ce mataki na biyu. Ayar suratul Nahli, wa min thamaratin nakhili wal a'nab, ita ce ta farko, sai wannan. To lokacin da wannan ayar ta sauka, ai ba ta tai a daina shan giya ba, yanzu ta yi analysis ne, ta yi fiɗa ne akan sha'anin giya da caca. Eh, giya tana da ɗan amfani, caca tana da ɗan amfani, amma akwai sharri da yawa a cikin su. To amma an ce a daina sha? Ba a ce ba. To shine Sayyidina Umar da shi da ire-iren sa, wanda a wannan lokacin duk suna sha, ya matsa da addu'a yana cewa Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya. Allah kai mana bayanin da zai warkar da mu game da sha'anin giyan nan, mu sani halacce ko haramci. To shine sai aka je ga mataki na biyu. Mataki na biyu, aya cikin suratul Nisa, shine Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku waɗanda suka yi imani, daga yanzu a daina shan giya ko kayan maye in lokacin sallah ya kusa. Wannan shine malamai suke ce da shi at-tahrimul juz'i, aka haramta giya amma ba duka ba, na dan wani lokaci. To daga nan sai suka daina shan giya da rana saboda sallah. Domin sallar azhar zuwa asuba zuwa azhar ba ta da tsawo da yawa. La'asar zuwa azhar zuwa la'asar ta fi kusa, magriba zuwa isha ta fi kusa. Waɗannan sallolin idan mutum ya je ya take sosai, ba zai sake ba har ya zo ya sallah cikin hankalinsa, sai ka samu ya rasa wata sallar, ko kuma ya zo sallar ya ta sumbatu a cikinta. Gaba ɗaya sai suka koma shan giya da daddare. Daga nan ne zaka ga har yanzu mashaya wasu ba su daina ba, in zai sha sai dare yayi, bayan isha sai je ya sha, sai ya zo ya kwanta bacci.
To lokacin da wannan ayat ta suratul nisa ta sauka, sahabbai sai suka daina shan giya da rana, sai suka koma shan ta da daddare, saboda tsakanin sallar isha zuwa asuba ya fi tsawo, sai mutum ya sha giyarsa har ya kwanta ya bacci har ta sake shi kafin lokacin asuba ya yi alwala ya tawo masallaci. Wanda kuma malamai suka ce akwai dalilin da yasa ita wannan aya ta cikin suratul nisa ta sauka, shine wata rana sun je sun yi sha giya, sai suka tura ɗaya daga cikin su ya musu limancin sallah, sai ya karanta kuliya. To ita kuliya da hankalinka ma ya kuka kare bare ka caki. Da haka aka yi ta dawurura a kuliyan nan, yayi ta kewayawa. Duk abin da kuliya ta ce ba a yi, ya ce ana yi. La a'budu ma ta'buduna, ya ce a'budu ma ta'buduna. Wala antum abiduna ma a'budu, ya ce antum abiduna ma a'budu. Bana bauta abin da kuke bauta, ya ce ni ina bautawa. Ba kwa bautawa, ya ce kuna bautawa. Duk ya cakuɗa. To wannan shi yasa Allah ya ce a daina shan giya in lokacin sallah ya dan kar a je a yi tabarna a cikin Qur'ani. To sannan hakan ya taɓa faruwa har ila yau. Wata rana sahabbai ijunan su, ɗaya daga cikin su ya gayyace su suka ci abinci. Abincin da ya musu na liyafa sai ya haɗa da giya. To bayan an ci abincin an ƙoshi, daga ciki akwai naman raƙumi. Wani ya ci daɓurin raƙumi, irin nan ɗin raƙumi ya cinye, sai ya riƙe ƙashin. Da giyar ta buge shi, suka yi sambatu da ɗan uwansa, sai ya farke masa hanci. Wannan ma ya ta yi musu da hankali akan cewa wannan abar fa akwai matsala. To sannan wata rana Abbasu baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abbasu dan Abdul Muttalib, shi ma ya sha giya ya tatil, ya farfaɗi maganganu marasa daɗi ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ma ya daɗa harzuka yanayin, lallai giyan nan a samu mafita. Sayyidina Umar da sauran ƴan uwansa sahabbai suka dage, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya, Allah kai mana bayanin da zai warkar da mu game da giya. To sai aya ta ƙarshe wacce daga ita aka rufe aka rarrabe, ita ce ayar suratul ma'ida. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani da giya da caca dauɗa ce daga cikin ayyukan shaiɗan da kuma bautar gumaka, ku nisance su don ku samu tsira. Ku sani shaiɗan ne yake so ya ƙulla wutar gaba da ƙiyayya tsakaninku, sai ya biyo muku ta giya da caca. Shi yasa sau da dama ɗan giya in yana so ya rashin mutunci sai ya ce zan je in shawo ma. Akwai saboda in yana cikin hankalinsa ba zai iya haɗa ido da kai maka rashin kunya ba. Mashayi sai ce zan je in shawo masa. Shine Allah ya ce ku sani shedan yana so ya ƙulla gaba ne a tsakaninku, sai ya biyo muku ta kayan maye, sai ya biyo muku ta caca. Kuna zaman lafiya da kai da abokinka, da an zuba caca ya cinye ka, sai a samu hatsaniya. Kuma ya ce wai suddakum an dhikrillah, so yake hana ku ambatan Allah, domin ba zai yi ka ambaci Allah ba sai kana da hankali. To in ka sha giya hankalinka ya bar jikinka, ta yaya zaka iya zikiri? Ba zai yi ba. Haka nan idan an shagaltu da hira ta caca, ta yaya za a yi zikiri? Ba zai yi ba. Ubangiji ya ce fa hal antum muntahun, ba za ku hannu ba har yanzu? To shine sai sahabbai suka ce intahaina intahaina, Allah mun hannu, Allah mun hannu. Duk wanda yake da wata giya da ya aje a gida ya je ya fasa, duk wanda yake da wasu tuluka ya je ya rusa. To shikenan daga nan aka san matsayin giya cewa ta tabbata haramun ce. Kun ga a Qur'ani, Qur'ani ya faɗi hukuncin shan giya na cewa haramun ne, amma bai faɗi me za a yi wa mai shan giya ba. Shin shi mai shan giya in an kama shi bulala za a yi masa? A'a, ba za a yi masa komai ba. Me za a yi masa? Qur'ani bai faɗi wannan ba tun daga Fatiha zuwa Nasi. Ba kamar sata ba da ya ce in an kama ɓarawo a yanke masa hannu, ba kamar zina ba ya ce ai bulala. Ita giya ba a faɗi hukuncin ta a Qur'ani ba. To yanzu wanda ya ce shi bai yadda da hadisai ba, Qur'ani kaɗai ya yadda da shi, daga shi a wajensa duk wanda ya sha giya sai dai ya istighfari, amma ba laifi, babu hukunci. Amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce Annabi yayi wa mashayin giya bulala ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, mun gani. Sai dai wani lokaci bulala ayi 40, wani lokaci kuma ayi sama da haka, wani lokaci a tara bulalar a ɗaure sai a zabga masa sau ɗaya. Shi yasa wasu malamai suka ce da za a samu bulala bulala guda 40 ko bulala bulala guda 80 a ɗaure a jibga masa sau ɗaya, kowace ta taɓa shi, to yanzu kamar bulala 40 aka yi masa ko 80. A zamanin Sayyidina Ali ne yayi doka ta hukuncin bulala ga wanda ya sha giya 80, shi kuma yayi ijtihadi ne daga ayat suratul Nuri.
Ayar suratul Nuri tana magana akan ƙazafi. Duk wanda yayi wa wani ƙazafi bai zo da shaidu guda huɗu ba don su tabbatar da haka, me za a yi masa? Bulala 80. Wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, har zuwa ƙarshe. Wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada fajlidu hum 80 jalda. To sai Sayyidina Ali ya ce shi ne shan giya in ya sha giya hankalinsa yana gushewa, idan hankalinsa ya gushe yana yin sumbatu, a cikin sumbatun yana yi wa mutane ƙazafi. Sai ce to kawai mu ɗora shi akan hukuncin mai ƙazafi, duk mutumin da ya sha giya mai masa bulala 80. Amma mazala ya yi bulala sai dai wani lokaci 40, wani lokaci kuma adadi dunkulalle ta hanyar haɗa bulalin a daki mutum duka guda ɗaya. To shi yasa duk malaman musulunci sun yi ijma'i akan cewa duk wanda ya sha giya hukuncinsa ana yi masa bulala. Sai dai wasu suka ce a yi bulala 40 irin ta zamanin Annabi, wasu suka ce a'a, za a iya yin 80 irin wacce Sayyidina Ali ya zartar, domin ya zartar ne da goyon bayan dukkanin sahabbai, da haka hukuncin ya riga ya zama ijma'i kenan. To amma idan ka ce kai baka yarda da hadisai ba, to ba za ka samu wannan hukuncin a cikin Alkur'ani ba. Ubangiji ya ce wa yas'alunaka, kuma suna tambaya kama za yunfiquna, me za su ciyar? Kul, ka ce al'afwa, abin da ya karu akan buƙata ta yau da kullum. Sai Allah ya ce kadhalika, kamar haka ne, yubayyinu Allahu lakum al-ayat, Allah yake muku bayanin ayoyinsa, la'allakum tatafakkaruna, dan ku tintintini, fi dunya wal akhirah, cikin duniya da lahira. Ta fuskar ma'ana, duk da cewa la'allakum tatafakkaruna aya ce, amma malamai suka ce in an zo tafsiri sai an wuce la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah. Allah ya nemi muku bayanin ayoyinsa dan ku yi tunani cikin duniya da lahira. To me tunani cikin duniya? Ka san ba mai dawwama bace, za ta kare ko ba daɗe ko ba jima. Me tunani cikin lahira? Ka san ita ce tabbas, ita ce mai dawwama. An gane ko? Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ubangiji ya ce wa yas'alunaka anil yatama, kuma suna tambayar ka game da marayu. Kul, ka ce islahul lahum khair, yin gyara cikin sha'anin marayu shine ya zama alkhairi. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, amma in za ku yi hulɗa da su to ku sani ƴan uwanku ne, babu cuta babu cutarwa. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Allah ya san wanda yake hada dukiyarsa da ta maraya dan gyara da kuma wanda yake hadawa dan ya zalunci maraya. Walau sha Allahu la'anatakum, inda Allah ya ga dama sai ya hana ku haɗaka tsakaninku da marayu. Idan aka baka maraya, ka ware masa dukiyarsa daban, taka daban. Abinci in za a dafa a gidanka, tukunyarsa daban, taka daban. In Allah ya ga dama sai ya ce ai haka, kar ku haɗa abincinku da nasu. To amma idan Allah ya ɗora maka irin wannan hukuncin, to ya san zaka sha wahala. Yanzu a ce gidanka kullun girki biyu za a yi, tukunyan maraya daban, taka daban, wanda hakan ya faru a da, daga baya Allah ya hana, ya soke. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna Allah, ku sani Allah, azizun hakimun, magwayi ne mai hikima. Wannan ayoyin mun ja su a guje, insha Allah gobe daga kansu za mu sake maimaitawa domin wasu abubuwa na hukunce-hukunce da bayanai wanda malamai suka yi mu sake fito da su dalla-dalla. Ana daɗa tunatar da 'yan uwa account na wannan masallaci, Ramadan account kenan, wanda number sa shine 0016943917, bankin kuma shine Jaiz. Sunan account ɗin Uthman ibn Affan Ramadan account. Allah ya ba da ikon taimakawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum.